Wanda gwamnatin jihar Kano ta ƙarfafa, wanda haɗin gwiwa ne da ma'aikatar yaɗa labarai da ma'aikatar al'amuran shari'a, al'amuran addinai da kuma majalisar limaman masallatan Juma'a na jihar Kano. Mai martaba sarki, wannan ma'aikata ta ɗauki gabaran tara duk masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban domin ta ilmantar da su akan harkokin da ya kamata su mai da hankali a kai domin ciyar da jihar Kano gaba. Ba a daɗe ba wannan ma'aikata ta tara jami'an yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, an yi musu bita akan sanin yadda za su kama ayyuka a yi shi yadda ya kamata. Satin da ya gabata an kirawo masu maganganu a kafafen yaɗa labarai na siyasa, su ma an yi musu bita, an faɗa musu yadda za su tsaftace bakunansu wurin gabatar da al'amuransu na siyasa a kafafen yaɗa labarai. Allah taimaki sarki, a wannan safiya limaman masallatan Juma'a ne aka gayyace su domin a tattauna da su, a ja hankali a matsayinsu na iyayen al'umma wanda suke da rawa da tsaki, wanda al'umma suke saurara a koda yaushe, su ba da gudunmawarsu dangane da yadda al'umma za ta ci gaba da gyaruwa. Allah taimaki sarki, kusan wannan shine babban makasudin taron mu a wannan taro. Da izinin zan gayyaci wakilin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wato kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, domin ya gabatar mana jawabin maraba a wannan taro mai albarka. Honorable Commissioner, sir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai martaba Sarkin Kano, limaminmu, sarkinmu kuma halifanmu, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, PhD, CON, babban sakatare na ma'aikatar yada labarai da al'amuran cikin gida, Malam Adamu, Malam Adamu Bala Muhammad, da permanent secretary, kwamishina na ɗaya a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a da sauran manyan baki, masu girma hakimai na mai martaba sarki da 'yan majalisa da mahalarta wannan taro, masu girma manya-manyan limamanmu na masallatan Juma'a da 'yan jarida da sauran jami'ai na ma'aikatar yada labarai da al'amuran cikin gida da sauran wanda suke a wannan waje, ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Makasudin wannan taro a yau, mai martaba sarki, a irin ƙudurin da ma'aikatar yada labarai take da shi da al'amuran cikin gida na ƙoƙarin ganawa da tattaunawa da kuma ƙoƙarin samun shawarwari da kuma musaya na ra'ayi dangane da yadda gwamnatin jihar Kano take gudanar da al'amuranta da kuma kyautata alaƙa da rukunoni na al'umma daban-daban, musamman mutane masu kima da daraja cikin al'umma kamar limaman masallatan Juma'a. A yau wannan rana muna gabatar da bita ta kwana 2 wadda aka fara ta yau domin tattaunawa Da kuma musanye ko musanya na ra'ayi da ilimi da kuma ilimi na zamantakewa tsakanin limamai da mu, domin ƙara bunƙasa hanyoyi na isar da saƙo kyawawa zuwa ga al'ummar jihar Kano, musamman ta hanyar amfani da irin mumbari mai albarka wanda Allah ya hore wa'innan bayin Allah limamai namu. A wajenmu, kafafen yada labarai a zamanance za a iya ganin su a matsayin cewa wata kafa ce da wani dandamali na isar da saƙo ga al'umma. Amma a wajenmu, mumbari na masallatai, musamman na Juma'a, shine waje da muka fi aminta da shi da kuma samun yaƙinin cewa waje ne wanda ya fi dacewa da isar da saƙo ga al'umma, kuma saƙo wanda yake ɗauke da abin da zamani yake ciki, abin da gwamnati take ciki, sannan da kuma samun bayanai daga kan su kansu al'umma zuwa ga gwamnati, yadda za a iya inganta alaƙa da take tsakanin wannan rukuni guda biyu. Limamai na masallatan Juma'a, Allah ya yi musu albarka, kuma Allah ya yi musu wani karamci na musamman, domin ya ba su wata dama da suna hawa kan wani mumbari wanda duk ranar da suka hau, duk lokacin da suka hau wannan mumbarin, su kaɗai ne shugabanni a wannan wajen. Ba wani babba, ba yaro, ba wani wanda zai ce ƙofar sai su. Kuma in dai ka je masallaci ka zauna, dole ne ka saurari saƙon da liman zai faɗa, kuma shi kaɗai ne a wannan lokacin zai yi magana. Wannan muke ganin wata kima ce, daraja da Allah ya ba su, kuma ya kamata mu ƙara samar da hanyar da za mu bunƙasa isar da saƙo muhimmai ta irin wannan kafar, domin mutane su faɗaka ko mutane su san me ake ciki a gwamnatance. Sannan kuma ya zama da saƙon da za a dinga isarwa saƙo ne wanda yake ingantacce, tsaftatacce, kuma wanda aka tace, kuma ake da yaƙini a kansa, aka tabbatar da cewa saƙon da ake faɗe saƙo ne wanda ana da tabbaci ga yadda yake. Domin lokaci ya yi yanzu na zamani wanda a lokacin da ake huɗuba akan rinka ɗaukan hoto, wanda duk lokacin da kuma aka yi wata magana, in ta riga ta tafi, ba yadda za a yi kuma a dawo da ita. Wannan ya sa muka ga dacewar limamai a matsayinsu na waɗanda shugabanni ne da ake saurara su a cikin al'umma, kuma suna da wata dama ta musamman da sauran al'umma ba su da ita na hawa irin wannan mumbarin mai albarka su isar da saƙo. Muka ga dacewar mu jawo su a jiki, mu ga yadda za mu yi mu ƙara bunƙasa alaƙar tsakanin mu da su a madadin gwamnatin jihar Kano, wanda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake jagoranta. Kuma kamar yadda aka sani, wannan gwamnati ce gwamnati ta malamai, domin gwamnati ce da ta yarda cewa malamai suna da kima, suna da mutunci, kuma gwamnati ce da ta yarda ta yi hulɗa da malamai saboda kimarsu da darajarsu da mutuntakarsu. Kuma a wannan gwamnatin ba taɓa ɗaukan wani mataki na ciwa malamai zarafi ba ko tozartar da su ko yi musu wulaƙanci. Wannan alaƙa kyakkyawa za ta ci gaba tsakanin malamai na limaman masallatan Juma'a da sauran malamai da kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagoranci Alhaji Abba Kabiru Yusuf, domin mun san darajar ku, mun san kimar ku, mun san mutuncin ku, kuma muna kimanta ku, muna daraja ku, kuma mun yarda ku shugabanni ne a cikin al'umma, kuma mun yarda kuna da gudunmuwa da za ku iya ba wa al'umma. Wannan ya sa nake so na amfani da wannan dama na kira gare ku a buɗe ƙiraza, a yi tattaunawa ta tsakani da Allah yadda za a iya samun fahimta, kuma da abin da ya shige duhu a yayin tattaunawa da mutanen da za su gabatar da makala, a fito da shi don a sami kyakkyawar fahimta akan ko menene shige duhu, domin gabaki ɗayanmu muna da haƙƙi wajen tabbatar da cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Kuma mai girma gwamna a shirye yake karɓi.
Shawarwari kyawawa daga wajen ku wanda zai iya bayar da dama a bunƙasa yadda ake gudanar da sha'ani na shugabanci a jihar Kano. Ina son yi amfani da wannan dama da ƙarshe da gode mai martaba Sarkin Kano, duk da irin abubuwan da yake da shi a gabansa, duk da baya ƙasar nan, muka yi magana da shi kuma ya tabbatar cewa da zarar da ya zo zai halarci wannan taron in Allah ya yarda, kuma ya cika alkawari a matsayinsa na wanda yake dama shugaba da aka san shi da cika alkawari kuma aka san shi da dattako. Muna godiya ga mai martaba sarki, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kiyaye shi daga dukkan masu sharri, Allah ya kiyaye shi daga dukkan abin ƙi, kuma Allah ya inganta mana rayuwarsu. Sannan muna fata kuma Allah ya tsawaita ransu domin al'ummar Kano su ci gaba da amfanuwa da irin albarkar da Allah ya yi wa su mai martaba sarki. Muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Sannan mahalarta taro da suka nuna su ma kishi suka zo kamar yadda aka gayyace su, kuma gabaki ɗayansu suka fito, dukkanin limamai ne nan da suke wakiltar dukkanin masallatan Juma'a ko kuma suke a matsayin limaman masallatan Juma'a. Wannan ya nuna yar manuniya cewa sun gamsu da abubuwa yadda ake gudanar da shi a jihar Kano, kuma sun yarda cewa malamai suna cikin rukuni na al'umma da ake girmamawa a wannan shugabanci da yake ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma da fatan za a yi tattaunawa ta kwana 2 da kai zuwa gobe cikin albarka. Sannan kuma muna fata abin da duk za a tattauna ya zama zai amfani ko zai zama ya amfana jihar Kano, ya amfani kuma al'ummar jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa